Bismillahirrahmanirrahim. Daga cikin sira ɗin ma'asumai alaihimussalam akwai wasiyya. Aiki da wasiyyan mamaci yana daga cikin wajibai na gaggawa fauri, wanda da zaran mamaci ya bar duniya nan, to wajibi ne na gaggawa a yi aiki da abin da ya bari na wasiyya. Rashin yin aiki da wasicin mamaci da gaggawa wannan sabo ne. To rubuta wasiyya ba wai kawai a al'amarin dukiya ba ne kawai. Yana da kyau mu ɗinka taɓo irin ɓangarorin akhlaq kaman umurta da wasici da kiyaye sallah a kan lokaci, azumi, sada zumuncin ‘yan uwa da kuma addu'o'i ma'asurai na ma'asumai alaihimussalam. Kamar me? Du'a'ul Kumail, ziyaran Ashura da sauran addu'o'i. Yana da kyau mu ɗinka ƙara su me a cikin wasicinmu. Ɗan uwana, ‘yar uwana, mu sani duk abin da muka mallaka a cikin wannan duniyan, to a nan za mu batta. Duk a nan za mu ba su, kama daga kan dukiya, ka kaddara ka fi kowa dukiya, a cikin wannan duniyan za ka bar dukiyanka. Ka fi kowa matsayi, shi ma a nan za ka bar shi. Unwani, title, profesa ne, Dakta ne, wane ne, duk shi ma a nan za mu bari. Shahara, kowa shahara, shi ma a wannan duniyan za mu bari. Hatta sunayenmu suna canzawa. To, ɗan uwana, ‘yar uwana, mu da za mu bar komai namu a cikin wannan duniya, me zai sa mu bari waɗannan abubuwan su shagalta mu wajen saɓawa Allah? Bai kamata mu yi sakaci mu bar waɗannan abubuwan su nisanta mu da Allah ba. Wanda mun ce har sunanka yana canzawa. Da ƙila ana kiranka da Malam Bala, yanzu da zaran ka bar wannan duniya sunanka wa marigayi Malam Wani, sunanka ya canza. Ko kuma a ce wancan mamacin, shi kenan an gama, duk waɗannan abubuwan da kake da su sun zama ƙararru, kamar yadda Alƙur'ani ya gaya mana. To mu yi jihadin nafs kamar yadda manzon tsira ya umurce mu da shi wajen rashin yin sakaci da ruɗu irin ta wannan duniya ɗin. Kan mu bari duniyan nan ta ruɗe mu wajen saɓa wa Allah. To ɗan uwana, mu dawo hayyacinmu. Kada mu yi amfani da matsayi ko wani abu namu wajen kawo cutarwa ga ‘yan uwanmu. Allahumma ajil li waliyyikal faraj.